Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babu abin da za mu fara da shi face mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke duniya, ina za ki da mu ne? A safiyar yau ne dai muke farkawa da wa'innan zafafan hotuna da jaruma Rahama Sadau ta wallafa a shafinta na Instagram, wanda a yanzu haka ya matuƙar yamutsa hazo, ba abin da ake ta faman tofa albarkacin baka a kai face wa'innan hotuna wa'inda sun jawo maganganu kala-kala ga jarumar, musamman irin shigan nan da ta yi wanda ya fi kowanne muni, ta yadda dukkanin sassan jikinta ya zama an bayyana shi a fili, wato daga tudun duwawunta da kuma gabanta da kuma sassan dukkanin bayanta da duk kafaɗunta da ma dukkan wani sassa da za a iya gane asalin surar da ke tattare da jarumar. Yau dai ta bayyana shi a cikin wannan hoton da ta saki a shafinta na Instagram, wanda a yanzu haka yake matuƙar yamutsa hazo da kuma faman kawo cece-kuce a kafar sadarwa.
Alkawari, kai gaskiya da amana.
Wannan kalaman ƙawarta ne, wato jaruma Fati Washa, muka kawo muku a yayin da jarumar cikin yanayin firgici ta ce, "Na shiga uku, yanzu sai da kika saka?" Abin nufi dai tana cewa wato ta shiga uku, Rahama Sadau sai da ta saki wayannan hotunan. Hakan yana da tabbacin cewa wato Fati Washan ta san da wannan lamari. Abin nufi ta tura mata wayannan hotuna kuma ta shawarce ta da kar ta sake ta sa wayannan hotuna, amma ta yi uwar kunnen shegu ta kuma watsa wayannan hotuna, ba don komai ba domin shaiɗan ya fi tsare mata wato kai da kuma ƙafafu, ba ta ji ba ta gani abin da zai je ya dawo. Maimakon kare wani mutuncinta ko wani addininta ko kuma danginta ko wani abu makamancin haka, duk bai dame ta ba. Ita dai abin da ta sani kawai ta yi abin da take gani shine daidai da tunaninta kuma shine zai fishe ta a rayuwarta. Wannan kwaragon tunani ne, gajeren tunani ne, ƙarancin tunani ne a cikin ilimi. Wa iyazu billah, wai iyar Bahaushe, 'yar Arewa, musulma gaba da baya, ita ce ta kasance cikin wannan shiga ta Yahudu. Yahudun ma waɗanda shaiɗan ya fitsare musu ƙafafu, waɗanda ba sa ganin gabansu balle bayansu. Wannan shiga ya yi matuƙar muni. Ku biyo mu.
Wai shin bacci nake ko mafarki nake?
Za mu iya cewa a kaf tarihin masana'antar Kannywood tun daga kafuwarta shekara 20 zuwa 21 a halin yanzu, za a iya cewa babu wacce ta taɓa aiwatar da irin wannan al'amari, wato irin wannan shiga na ganganci tana sane cikin zahiri ba tare da jin wani ɗar ko wani fargaba ba. Duk da kasancewar a jaruman Kannywood ɗin akwai wayanda suka ɗan fita zakka wajen nuna wasu shiga wanda su ma ake ƙalubalantar su, musamman a arewacin Najeriya. Amma fa na Rahama Sadau ya muzanta, wanda idan har ba za ku manta ba, a lokacin da ta yi bikin cika ko kuma ƙarin shekarunta, ta aiwatar da wani shiga da jajayen kaya makamantan irin wannan shiga, wanda suka ringa tiƙar rawa, wanda daga bisani mutane suka yi ca suka yi Allah wadai, wanda abin da har ya kai matakin da har sai da ta zo ta yi wani martani a shafinta na Instagram cewa ko a yi rayuwarsa ita ma a barta ta yi ta rayuwar, wanda har malamai sai da suka yi magana akan irin wannan salo na shiga da take yi. Amma dai ana tunanin kamar ta ji kuma an ja kunnenta, amma kwatsam sai ga wannan al'amari ya faru a safiyar yau, ta saki waɗannan hotuna masu ɗaukan hankali da kuma jan hankali game da firgitarwa ga duk ma'aboci ƙaunar musulunci da Arewa, domin ba komai ba ne sunan musulunci da Arewa shine abin da take ƙoƙarin ta durƙufar. Jaruma Rahama Sadau, babu wani wa'azi da za a yi miki da za a wuce a ce ki ji tsoron Allah. Kuma dai kin san mutuwa gaskiya ce, kuma kin san rayuwa gaskiya ce, kuma kin san tashi daga kabari gaskiya ce, kin san ranar gobe alƙiyama ita ma gaskiya ne. Tabbas.
Ubangiji zai tambaye ki dukkanin abin da kika aikata daga farko har ƙarshe daga lokacin da kika zama baliga. Ki kasance da sani, mun san ko da baki sani ba, ki tambayi ma abota sani, Allah zai tambaye ki. Wayannan hotunan yayin da gawarki ke ƙas za a dawo da su shafukan sada zumunta maimakon nema miki addu'ar gafara. Daga nan wasu za su fara la'antar gawarki. Wa iyazu.